Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wadda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gombe 90 years mafari. Rawa jikin shi yake, zuciyar shi tana ƙara tunzura da halin da yake ciki. Tabbas an kai lokacin da ba zai iya haƙura ba. Don haka ya miƙe cikin fushi ya nufi cikin gidan, kasancewar shi babba a zuri'arsu. Ya kalli yadda kowa ya yi cirko-cirko ya ce musu, kowa ya cire kanshi, za mu bar ƙasar Gombe. Da ke shi ne babba, babu wanda ya isa ya musu da shi, suka ce to, suka shiga haɗa kayan. A hankali ta sulale ta fita daga cikin gidan ta nufi hanyar waje, sai da ta tafiya mai nisa sannan ta tsaya a kusa da wani gida. Ta jima tsaye tana jiran fitowar shi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da nufar shi. Hamma Bashir. Da sauri ya juya yana kallon ta. Balaraba ya taho da sauri gurinta. Haɗiye kukan ta yi tare da cewa, me yasa kake son ka nisanta kanka da ni bayan ka sabar min da soyayyarka? Ba zan iya barin ka ba, don Allah ka ɗauke ni mu gudu. Kan rikicinsu kar ta shafi soyayyarmu don Allah. Ganin yadda take kuka tare da kallon shi ya sa jikin shi ya masifar sanyi. Ya ji kamar idan bai saurare ta ba, kamar ya butulce mata. Da haka ya ji a ran shi zai iya yi ko don faranta mata. Kin shirya? Ya tambaye ta. Kullum a shirye nake da jiranka. Murmushi ya sannan ya ce mata, to koma ki ɗauko kayanki, bari ni ma na shiga na dawo. Gyaɗa kai ta yi tare da juyawa zuwa gida. Tana shiga ta samu ana ta shirya tafiya har an tada dabbobin. Tana shiga ɗakinsu ta samu Rakiya tana shirya kayanta. Balaraba, Baffa ya ce kowa ya haɗa kayan shi, za mu bar ƙasar Gombe. Taɓe baki dai sannan ta shiga haɗa kayanta tare da komawa ta kanta. Tare da komawa ta kwanta tana tunanin Hamma Bashir, Allah ya sa kar ya bata kunya. Allah ya sa ya cika alƙawarin shi da ya ɗaukar mata. Kana da hankali kuwa? Ta ya za ka yarda da wannan shirman? In ji Saminu, kar ka damu, kai mana fatan alkhairi. Da asuba da aka tashi tafiyar domin suna son su isa da wuri, da haka suka tashi baki ɗaya aka fita, babu wanda ya fita kan wani tunda kowa ya san da cewa tafiyar nan tana nan kuma an kwana da ita, kowa ya shirya. Da haka bayan kowa ya fita aka ɗauki hanya. Wannan shine mafarin. 2019 Mubi. Durƙushe nake a gaban iyayena da kakannina maza da mata, banda shashshekar kuka babu abin da nake yi. Kuma aka rasa wanda zai magana a cikinsu, kowa mamakin abin da yake faruwa suke. Tunaninsu da duniyarsu hakan ba zai faru ba. Bayani za ka mana akan abin da ya faru, ba kuka, bayani za ki mana akan abin da ya faru, ba kuka za ki mana ba. Umma Ruman, in ji kakana. Sabon kuka na kuma rushewa da shi ina ƙara damƙe hannuna tare da girgiza kaina. Na kasa magana sai kuka. Jikina yana rawa. Takaici ne ya kama Daɗi ba tare da an fahimci abin da yake nufi ba. Ya ja wayar ‘yar yawo da ake sawa Alhaji Babba wato Hashim Hassan Yera caji. Ya shiga lafta min ina ihu tare da neman inda zan fake, gashi baki ɗaya babu wanda ya isa ya kawo min ɗauki, musamman innata wacce ta miƙe tare da farin falon da ake mitin tana zub da ƙwallar baƙin ciki. Gani take kamar ƙarya aka mata, amma kuma ai ga shaiduna. Tana shiga ɗakin da ta rufe ƙofar ɗakin ta zauna tare da shiru tana kallon ƙasa. A hankali ta miƙe ta nufi banɗaki. Ta fara alwala sannan ta fito ta shimfiɗa abin sallah. Ta san dai tana karatun sallah da duk abin da ya fito bakinta shi take faɗa. Amma bata san iya adadin sallar da take ba domin ta yi sallar da bata san yawan raka'o'in da ta yi ba, balle sujjadar shi. Tana sallama kuwa ɗaga hannunta ta yi sama tana kuka tare da gaya wa Allah matsalarta, don ta san shi zai yaye mata ba ɗan mutum ba. Haka ta yi ta addu'a har ta ji ba ta iya faɗar komi, ƙarshe ta fashe da wani matsanancin kuka mara sauti. A can falon Alhaji Babba kuwa dukan kawo wuƙa Daɗi ya min, sai da suka ji na daina ihu suka ce mishi ba za ka goge abin da ta yi mana ba. Ta shafa wa zuri'ar mu baƙin fenti ba don kar na aikata kuskuren da ya shafi baya ba. Da na ce ta fita ta bar min zuri'ar mu, kar laifinta ya shafi yaran da za su taso nan gaba. In ji kakana wato Alhaji Hashim Hassan Yero. Miƙewa Alhaji Muhammad Madakin Muri yayi, kakana na ɓangaren uwata shi ya haifi innar mu.
To Alhaji Hashim Hassan, Allah ya kyauta. Ummi Ruman ta ja mana magana kan domin ga dai shaida nan na tabbatar sai na shekara ɗaya ban leƙa majalisar mu ba domin bani da abin faɗa. Sai na Ummi Ruman, yarinyar kirki da sauransu. Za ka ɗauka mutuniyar kirki ce a cikin babban hijab. Tir. Shiru falon ya yi. Ya kura Adama da ta kasance matar shi ta miƙe tare da marawa mijinta baya suka fita ita da kishiyoyinta. Ya Dukko Deli da ya Dukko ta Rasulu. Gyaran murya babbacin da ya yi sannan ya ce musu, Alhaji, ka yi haƙuri. Amma batun Ummi Ruman yana buƙatar nazari da bincike. Idan aka ce za a yi ta hukunta ta ne, hakan ba zai yi ba. Sannan ina da ja akan wannan shaidar da aka kawo mana. Kamil shi ne mijin da za ta aura na biyar, sannan idan aka duba ta ya za a ce ita ɗaya duk lokacin aurenta za a same ta da laifin zub da ciki. Alhaji, dukkaninmu nan yaranka ne, kai ka haife mu. Idan na cire mahaifin Kamil da sauran 'yan uwan, Yawuro, ki yi haƙuri, amma idan akwai wacce ta dace da ba shaida akan Ummi Ruman, ke ce, domin yarinyar nan a hannunki take. Aiki ne kawai yake fitar da ita zuwa Yola, sannan a Yolan ma a cikin gidana take. Fasali ya ja tare da sunkuyar da kanshi kafin ya gyara zama ya ci gaba da cewa, na san baban gida ya so aurenta, Allah ne bai nufa ba. Kowa ya san yadda aka wayi gari babu baban gida babu dalilin shi. Alhaji, ka duba al'amarin a matsayin wanda ya rasa wani sashi na rayuwata nake. Nake magana wai a matsayin baffan Ummi, ba wai ina magana a matsayin baffan Ummi Ruman ba. Na yi bincike, na saka an yi min, na yi duba ko ina, babu inda na ji labarin shi. Don Allah ku sassauta mata. Idan har akwai abin da yake ɓoye a bayanta, Ubangiji ya magance mana tare da ita. Yakub, ka yi haƙuri da ciwo sosai, amma hakan ba yana nufin katse alaƙarka da ‘yarka ba ce. Ita ce babbar ‘yarka kuma kowa ya san tun tashinta ba a taɓa samun wani abu mara kyau ba sai yanzu da girmanta. Allah na tuba, a yanzu da ya Ummi Ruman tana da shekaru 32 ne. Don Allah kar hakan ya saka ta samu matsala da ‘yan uwanta. Don Allah kar hakan ya lalata mata suna a cikin zuri'armu. Idan aka ce za a ci gaba da bayyana hakan, ya kuke tunanin Mariya za ta ji, ita da ta haifi ‘yarta? Na ga hawaye a kan fuskarta. Don Allah ku adana hakan tare da neman taimakon Ubangiji. Zan tafi da ita domin ko na bar ta za ta ci gaba da fuskantar tsangwama. Shiru falon ya kasancewar kowa a cikin ya san cewa babbacin da shine babba a cikin gidan, shi yasa babu wanda ya mishi musu ko kuma ya katse shi. Ina rakuɓa a gefen shi, ƙwalla na zubar min, shafa kaina ya tare da kallon mahaifinsu. Ka yi haƙuri Alhaji. Ya faɗa cikin sanyin murya tare da miƙewa yana faɗin, muje. Idan su Bintu ta gama ta biyo su Shahid, ke kuma ɗauko kayanki. Daga haka ya nufi waje, a hankali na miƙe ina ɗingishi, babu wanda ya ɗago kai ya kalle ni. Na nufi cikin gidan. Ina shiga na sami Yaduko Salamatu tana haɗa kayan abincin da ake shirin ɗaurawa na bikin da aka fasa. Kaina a sunkuye zan wuce ta ce min, ba ki yi kuka ba, domin so nake ki ƙare rayuwarki babu ɗa namijin da ya isa ya raɓe ki. So nake baƙin cikinki ya kashe uwarki na ganki Alhaji Babba ya kore ki a cikin zuri'armu. A hankali na shiga wurin innata da take jin duk abin da yake faruwa. Inna lillahi. Inna, wallahi billahi. Murmushi ta sannan ta ce min, waye ya gaya miki ban yarda da ke ba? Ai na san Allah yana tare da mu, ki koyi haƙuri, wata rana sai labari. Zuwa ne na zube a jikinta ina shashshekar kuka. Tana shafa bayana a hankali ƙannena suka shigo tare da tsayuwa suna jin babu daɗi. Adda Ruman, Baffa yana jiran ki fa. In ji Abdulmalik ya faɗa tare da cin magani irin yana jin haushin abin da na yi nan. Abdul, da wa kake magana haka? Inna ta tambaye shi. A'a inna, duk tsanani yana tare da sauƙi. Na faɗa mata, ta ce. A hankali na shiga ɗakina tare da ɗaukar kayana na fito da shi. Shamsuddin ya amshi jakar yana kallo na, kasancewar shi ne ƙanina na uku. A hankali yake min magana, akwai matsalar da take bibiyar ki. Ba na son na gaya wa mutane ne kar a ga kamar ƙarya nake ko ina son kare ki. Amma akwai matsalar da take da nasaba da rayuwarki. Kallon shi ne bakina yana rawa na ce, Din, meye shi? Ki yi haƙuri, zan zo Yola insha Allah. Gyaɗa mishi kai ne tare da kallon shi, na yarda da ke. Na san ba za ki taɓa lalata tarbiyyar da inna ta baki ba, amma ki ci gaba da addu'a. Na gode sosai. Haka ya rako ni har waje inda na samu Baffa a tsaye yana jira na.
Ƙannen shi maza da mata suna tsaye ana hira da shi da ke bai cika zama ba. Tsayawa muka yi ya kalle mu sannan ya ce mun zo ki shiga. Buɗe boot ɗin motar Din ne ya saka min kayana, ni kuma na shiga cikin motar na zauna. Hamma Cindo, ka hana mu magana akan ‘yarka bayan kowa ya san abin da ta aikata. Murmushi ya tare da kallon su yana faɗin, ito ya zan yi idan na ganta ina jin ya zan yi idan na ganta ina jin kamar Babangida yana raye. Idan na kalle ta sai na ji kamar Babangida zai dawo ta sanadinta. Shi yasa har yau nake son ta zauna a gidana domin matuƙar Babangida ya dawo kamar yadda ya faɗa bai da matar da ta wuce Ummi Ruman. To Allah ya bayyana shi, in ji Alhaji Yakub mahaifin Ruman. Haka suka mishi addu'o'i sannan ya shiga bayan motar inda nake zaune. Direba shi ya tada motar sai da na juya ina kallon gidanmu. Kukan da nake ne ya ƙwace min tare da kifa kaina a saman cinyoyina. Bai hana ni kukan ba kuma bai ji a ran shi ya min magana ba don ya san ina buƙatar kukan sosai. Don haka ya ce wa direba saka mana karatun Alƙur'ani. Okay sir. Haka kuwa ya saka mana tun ina kuka har na haɗiye kukan na shiga bin karatun. Murmushi ya tare da ɗaukar jaridar hannun shi. Bayan tafiyar Ummi Ruman kuwa, babanta shiga cikin gidan ya yi zauna a falon shi tare da sunkuya da kanshi ƙasa. Kafin ya miƙe ya nufi falon innar Ummi Ruman. Kallon ta ya ganin tana yi wa sauran ƙannen Ummi Ruman mata faɗa tare da cewa ba ku kyauta ba. Ta yaya ‘yar uwarku za mu juya mata baya? Duk cikin ku waye ta more shi? Amma baki ɗaya kun more ta. Kun more ta sosai. Me ta yi mai zafi haka da kuka juya mata baya? Ko kun san cewa ni kuka tozarta ba ita ba? Gaskiya na ji zafin abin da kuka mata. Duk cikin kuka din shi ɗaya ne. Duk cikin ku din shi ɗaya ne ya damu da ita bayan kowa a cikin ku idan yana da lalurar shi ita yake kira. Mariya, ba na son hakan. Akan wani hujja za ki saka min yara a gaba da faɗa, ita ɗin uban waye ya aike ta shashanci? Ba na son haka, ku tashi kowa ya koma ɗakin shi. Idan kuma na sake jin wata ta kuma kiran Ruman sai na saɓa mishi. In ji Alhaji Yakub. Cikin mamaki da al'ajabi ni inna ta kalle shi. Akan me za ka raba min kan yarana? Wallahi ba zai yi ba. Idan kuma na ji labarin babu wanda ya kira ta, wallahi sai na saɓa muku. Tun da yake da ita sama da shekaru 36 ba su taɓa sa'insa ba. Hasali ma mace ce mai haƙuri da yakana. Yau ita ce take wannan maganar? Lallai sanda take wa Ummi Ruman ba ƙarami ba ne. Lallai tana ƙaunar ‘yarta da yawa. Mariya, ya kira sunanta cike da mamaki. Kina nufin ba zan iya hukunta yarana idan suka min laifi ba kenan? Kallon shi ta sannan ta ce mishi, ban hana ka ba, amma wannan shine aure na biyar da aka fasa a kan Ruman. Ka taɓa tambayar me ke damunta? Me yasa yake aikata hakan? Yarinyar da ta yi karatu har jami'a bata kwaso abin kunya ba sai yau akan aurenta. Ta faɗa cikin kuka da tsawa, amma na ganta da idona a can bayan gari, na ganta da idona tana nanaye. Ba iya ni ba, Rabi'u ya ganta da idanun shi. Ya ganta a cikin maza tana rawa, da ya mata magana ta zage shi. Duk abin da kike ji ina jin sama da haka. Duk cikin yarana waye ya samu soyayya da ne wa Ummi Ruman? Babu. Na so yarinyar daga ranar da aka haife ta har yau ina son ta. Ɗazun dukar ta nake amma a cikin zuciyata nake zub da hawaye. Ita ke ihu tana neman agaji amma ni nake kukan haka. Banda Allah ya ba mu Cinda a matsayin babban yayanmu ba, me kike tunanin zai faru? Don Allah kar ki ɗaga min hankali. Kwafa ya duk Salamatu tai tana mai jin zafin abin da ya faru, ta zata za su yi faɗa ne kaca-kaca akan Ummi Ruman sai ta ga akasin hakan. Komawa ɗakinta ta inda yaranta mata su ne suke zaune sun dasa gulmar Ummi Ruman da innarsu. Ai Annur ya gaya min shi ma ya taɓa ganin ta a club. Da ya mata magana bata kula shi ba sai ma iskancin da take yi. In ji ɗaya a cikin 'yan matan. Taɓe baki babban cikinsu tai tana faɗin, Falisat kenan. Dan shi mijinki, to shi mijinki me ya kai shi club? Zaro idanu Falisat tai tana faɗin, Addamuna, me ya hakan? Shi fa wucewa ya je yi ya ganta kuma kunga kowa da nashi laifin. Sannan idan har aka ce za a ci gaba da jin haushin Addar Ruman ce, to babu adalci, don haka ku ji tsoron Allah wallahi. Akwai abin da yake faruwa da ita, haka kawai ba za ta kasance a cikin mugun yanayi ba. Sannan duk abin da mutum zai yi ya tuna akwai Allah. Ya duk ina ji kina gaya wa Addar Ruman cewa ita da aure sai dai a lahira. Dukkanin mu yaranki an aurar da mu? Me kike buƙata a duniya? Mazajenmu suna da rufin asiri, me kike so a yanzu?
Ruman dai bata miki komi ba, haka innarsu bata miki komi ba. Asali ma yadda kika tsane ta ba haka ta tsane ki ba inna. Muna ta duka mata tsawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.